Kamun kafa kenan, shine wasila, tawassuli. To wannan ita ce shubhar dukkan wanda ya riƙe wani salihin bawa. Tun daga kan waɗanda suka riƙe waɗansu annabawa a wannan matsayi, kamar a Kirista da suka riƙe Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu suka riƙe Uzair, har zuwa wanda suka riƙe mala'iku, su suna ɗauka waɗannan ba sa zunubi. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, da haka bar mu roƙe su, su sai su roƙa mana Allah. To haka waɗanda suke roƙon waɗansu daga cikin salihan bayi, waɗansu waliyai salihan bayi, wato su ma wannan ita ce su za su ce ai ba sa kashewa, ba sa rayawa, to amma dai idan an roƙe su kuma sai su roƙa mana Allah. Me bambanci kenan tsakanin biyu? To wannan ko shine ainul khata, kuskure. Don abin da ake buƙata ka bautata ma Allah shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya. Kuma abin da ake buƙata ka tsantsanta ƙaunarka ga Allah, al-mahabba ya kasance ta Allah ce kadai. Duk wanda zaka so, to Ubangiji ne yayi izinin ka so shi, amma soyayyar ta ce Allah din ta gaba ɗaya. Zaka so waɗansu al'amurra waɗanda Allah ya yi izini ka so, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amurra yake. Ina fata an fahimta. Amma ƙaunar ta ƙololuwa ta Allah ce, wannan shine hakikanin bauta. Dukkan wanda ya ɗauki ƙololuwar ƙauna ya ƙaunaci wani ba Allah ba, to yayi shirka. An gane ku? Shine ma'anar wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah.